Ya wuce iyaka wajen cutar da mu. Sannan Allah subhanahu wataala ya kwantar musu da hankali, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kada ku ji tsoro, muna tare, in ji Allah, ina ji ina gani, komai a gabana za a yi, ina ganin abin da zai faru, saboda haka ku je ka ku ji tsoro. To kaga wannan jin tsoro ba bai rage musu matsayin da suke da shi na annabta ba. Da haka dan mutum ya ji tsoron abin tsoro, to ba laifi yayi ba ko kaskanci yayi, tunda har annabawa sun ji wannan. A nan za mu ga hadisin farko, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama an jingina masa tsoro, aka ce kana idza khafa qauman, idza khafa qauman, idan Annabi ya ji tsoron wasu mutane. Saboda kaga ashe jin tsoron abin da yake na ɗabi'a babu wani abu a cikinsa, illa iyaka bai dace ko bai halatta mutum ya ji tsoro na wani abu mahaluki ba irin yadda yake jin tsoron Allah. To nan ne yake zama shirkul khawf, mutum sai ya fada shirka ta tsoro. Wato ka ji tsoron abin da ya wuce jin tsoron ya wuce hankali. Allah muna jin tsoronsa duk da ba mu gan shi ba, ba ma ganin shi da idonmu, amma muna jin tsoronsa. To haka kawai mutum ya riƙa jin tsoron abin da shi wanda ake jin tsoron ma bai san ma yana yi ba. Ko wani ne can yana can wani guri, wata ƙasa, wani abin, amma kawai mutum ya riƙa kwanciya yana tashi da tsoronsa a rusiyarsa. So wannan tsoron ya wuce na ɗabi'a. Tsoron ɗabi'a shine wanda zaka ga abin da alamar yana nufin ya cuce ka. Sannan in ka ji tsoro, wannan tsoro ne na wannan normal natural tsoro ne wanda ba zai, amma haka kawai mutum ya sa tsoro a zuciyarsa na ba gaira ba dalili, a yayin da wanda yake tsoron ma watakila bai ma taɓa ganin shi ba, amma kawai je yana jin tsoronsa. Amma mutum ya riƙa a tsoratar da shi wasu waliyai, a ce idan ka yi ka taɓa wali kaza ko kai kaza akan wali kaza zai maka kaza. Wali na ya daɗe da koma wajen Allah, amma kuma ka kwanta ka tashi kana jin tsoron wali. To kaga tsoron ya wuce na ɗabi'a. Ba irin wannan tsoron ake bari mutum yayi ba. Mutum ya mallaki dukiya, ya je ya kai ta banki, ya ajiye, ya ɓoye ta, amma kuma ya zo ya kwana yana jin tsoron waƙa a sace masa dukiyarsa. To kaga wannan tsoro ya wuce na ɗabi'a. In yau ka shigo da kuɗi masu nauyi cikin gida, kuma ga yadda ƙasa take babu tsaro, to wataƙila ka kwana kana jin tsoron kada wani ya maka cune ko wani abu. Wannan kaga tsoro ne na ɗabi'a. Amma kuɗi ne ka kai su banki, ba wanda ya san ma da kasa karɓuwar, ka kai banki ka dawo, amma kuma ba ka kasa nutsuwa, kana ta jin tsoro wai ka aje a fasa bankin, ko a ce bankin ya rushe, ko a yi juyin mulki a ce duk za a ƙwace kuɗaɗen, wani abu haka kawai sai ɗan ya ta zuba maka da wasu abubuwa kai ta fargaba. To wani tsoron ya zama tsoro ne wanda bai halatta ba. To tsoro na ƙoli Allah ake yi wa, Allah ake yi wa wannan tsoro na ƙoli. Amma tsoro na ɗabi'a wannan babu komai. Annabi Musa da ya ga sandarsa ta zama miciji ba juya a guje ba, walla mudbiran, Allah ya ce fa wajasa fi nafsi khifatan Musa. Musa ya ji tsoro. Wannan Allah sana Allah ce a dawo ka ɗauka yakka, za mu maya maka da ita yadda take. Wannan bai rage masa daraja ba. A ce a kai ashe har yanzu baka da tauhidi ba. A'a, so taron arada da ka ba shine tauhidi ba. Tun ya tara arada da ka ya ce shi bai tauhidi ne ba haka ba ne. Abin da ake jin tsoronsa dan ka ji tsoronsa babu wani abu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita hijira, suka shiga kogo. Lokacin da mushrikai suka fito suna neman su, da suka zo gindin kogon, sayyidina Abubakar ya duba ya ga kafafunsu suna ta kai kawo gaban kogon nan. Yake to tsoro ya kama shi, ce ya Rasulullahi, in ɗayan su fa ya sunkuya ko wani abin sa ya faɗi ya sunkuya zai gano mu. To sannan Annabi ya kwantar masa da hankali, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, me kake tsammanin mutum biyu Allah ne na ukun su. To sannan Allah ya saukar masa da nutsuwa. To kaga wannan tsoron da sayyidina Abubakar ya ji tsoro ne wanda yake na ɗabi'a, a ka'ida ta halittar da Allah ya yi wa ɗan adam zai ji irin wannan tsoro, kuma wannan bai sauko da sayyidina Abubakar daga martabarsa ba. Sauraka a ce wai akwai wani waliyi shi baya tsoron zaki, baya tsoron miciji, wannan duk ƙarya ne. Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ƙarshen wannan ayar ta ƙissar Annabi Musa alaihi salam cikin suratu Taha, Sai da yi wannan tambihin ce to duk irin hikayoyin da ake kawo wani waliyi ya je ya shiga garken zaki yayi waye yayi waye, ce wannan duk bai waliyan sun fi annaba ne, annaba sun ji tsoro, su a ce wai su ba sa jin tsoro. Wannan ba haka ba ne. To idan mutum yana jin tsoron wani abu, to babu abin da ya fiye yi kamar ya irin nemi mafaka a gurin Allah, ya nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninsa da wannan mugu. To daga cikin irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine wannan fasili zai mana magana, kuma za mu ambaci wasu daga cikin abin da aka samu daga wasu sahabbai da kuma wasu tabi'ai. Ya ce fi sunan Abi Dawud wa Nasa'i, a cikin littafin Abu Dawud sunan as-sunan da kuma Nasa'i, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza khafa qauman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji tsoron wasu mutane, qala, yakan ce: Allahumma, ya Ubangiji, inna naj'aluka fi nuhurihim, mu muna sanya ka a gaban kirazansu, wa na'udhu bika min shururihim, kuma muna neman tsarin ka daga sharrukansu. A wani hadisi kamar yadda ya ce Abu Dawud ya ruwaito shi, haka nan Imamun Nasa'i ya ruwaito shi, amma a cikin littafinsa Amal al-Yawm wal Layla, cikin As-Sunan al-Kubra, ba a cikin As-Sughra ba. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da shi, haka nan Ibn Hibban, Al-Hakim duk sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne da wasu daga cikin malamai suka sahaha shi, kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim, kamar Annawawi a cikin littafinsa Al-Azkar da littafinsa Riyadus Salihin, duk ya inganta hadisin. Ibn Hajar a cikin littafinsa Nata'ijul Afkar shi kuma ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne hasan. A cikin sanadinsa akwai Qatada Ibn Da'amatu Sadusi da Ibn Hajar yake cewa duk a cikin hanyoyin hadisin bai ga inda ya bayyana sama'insa, saurarensa daga Abi Burda ba, don hadisin ya zo daga Abi Burda ibn Abdullahi ibn Abi Musa al-Ash'ari an abihi Abu Musa al-Ash'ari. To Qatada, wasu daga cikin malamai kamar Abu Hatim yana cewa lam yasma min Abi Burda, bai ji wani abu daga wajensa ba. To kaga akwai irsal kenan ko irsalul khafi, da haka wasu suka raunana ruwaya ta wannan ɓangare, amma galibi malamai suna inganta ta. Wani hadisi kamar yadda muka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ji tsoron wasu mutane waɗanda suke makiya miyagu, waɗanda yake ganin cewa za su cutar da shi, yakan yi wannan addu'a: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, ya Allah muna sanya ka a gaban kirazansu. Wato an-nuhur jam'un nahr, an-nahr shine as-sadr, ƙirji. Galibi idan ana so a dakatar da mutum wanda ya yi yunkuro zai yi cuta, akan sa hannu a tare shi ta ƙirji. Haka nan ana so a ture shi, to aka samu aka daki kirjinsa, nan ma za a ture shi. Sannan in suka ne ma aka soki ƙirji, to nan an gama da mutum. To shi yasa aka yi amfani da kalmar nuhur, saboda a nuna cewa ana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaya tsakanin shi wannan da yake addu'a da kuma wannan mugu, Ubangiji ya shiga tsakaninsu ya tankaɗe masa su, kada su samu su yi samu galaba a kansa. Sai ce na'udhu bika min naj'aluka fi nuhurihim, muna sanya ka a gaban kirazansu, ma'ana mu sanya ka tsakaninmu da su, kai kuma ka ture mana su, ka tunkuɗe mana su, ka gama mana da su. Sannan wa na'udhu bika min shururihim, muna neman ka tsare mu daga sharrukan su, wato bayan ka kawar mana da su, to duk wani sharri da za su nufe mu da shi nan gaba, muna neman Ubangiji subhanahu wata'ala ka shiga tsakaninmu da su. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi yayin da ya hango wani abin tsoro. Mutum ya ga hango wani abin da yake zaton zai iya cutar da shi, domin ɗabi'ar abin shine ya cutar, to zai iya wannan addu'a: Allahumma inna ja'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kuma ba wai wani adadi ne kayyadajje ba, yayi tai har Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki.
Sannan ya ce wa yuzkaru anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu inda liqa'il adu. Ana ambata ko ana ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya haɗu, ya zo haɗuwa da abokan gaba, yakan ce: "Allahumma anta adudi wa anta nasiri wa bika uqatil." Allahumma anta adudi, ya Allah kai ne abun dogaro na, ai mu'tamadi, adudi ai mu'tamadi, kai ne abun dogaro na, wa anta nasiri, kai ne mai taimako na, wa bika uqatil, kuma da kai ne nake yaƙi. Wannan iya wanda shi Ibn al-Qayyim ya kawo kenan, iya wannan lafazin. Sannan kuma bai faɗi ruwayar hadisin daga ina ya ɗauko ta ba. Wannan ita ma a cikin Sunan Abi Dawud ne da Jami'ut Tirmidhi da Sunan Nasa'i a littafin sa Amal Yawm wal Layla, da wasu daga cikin malamai kamar Ibn Hibban, kamar Al-Hakim da su ruwaito wannan, kamar Abu Awana a cikin Mustakhraj ya fitar da wannan ruwaya. Kuma ruwaya ce wanda Ibn Hibban, Al-Hakim da Diya al-Maqdisi a cikin Al-Mukhtara duk sun inganta ruwayar. Sannan Ibn Hajar ya inganta ta shi ma a cikin Nata'ijul Afkar. Saboda ruwaya ce sahihiya. Kawo ta da sigar wa yuzkaru yana bayar da wani abin da cewa kamar mai rauni ce, amma ruwaya ce sahihiya. To amma wataƙila Ibnu Qayyim a lokacin da ya rubuta, ya rubuta ta da ka, shi yasa ma bai ambace ta duka ba, domin a cikin duk masadir ɗin da suka ruwaito hadisin akwai ƙarashi: wa bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Allahumma anta adudi wa anta nasiri wa bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Haka ruwaya take cikakkiya. To kaga bai kawo ta cikakkiyar ta ba, amma haka take a cikin waɗannan masadir da muka ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza ghaza, yadda idan ya fita yaƙi, kafin ya haɗu da abokan gaba yakan yi wannan addu'a, ce: "Ya Allah, anta adudi, kai ne madogarata." Al'adud shine dantse. Dantse ana ganin matattarar ƙarfi ne na mutum. Mutum yana so ya nuna ƙarfinsa, ya yake yi? Yana so ya nuna ƙarfinsa sai haka. To Allah kai ne matattarar ƙarfi na. To kaga ya gama haɗa komai. Sanashuddu adudaka bi akhika, zan ƙarfafi dantsanka da ɗan uwanka. Lokacin da Allah yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya nemi a taimaka masa a haɗa shi da ɗan uwansa Harun domin fuskantar wato takabburancin Fir'auna, shi kaɗai ba zai iya ba. Allah ya ce: "Sanashuddu adudaka bi akhika", zan ƙarfafi dantsanka da ɗan uwanka, ana zan ƙara maka ƙarfi don ka kasance tare da ɗan uwanka, kana ganin shi, shi ma zai taimaka maka. To shine nan yake ce: "Allahumma anta adudi", ya Allah kai ne dantsi na, ma'ana kai ne madogarata, akan ka na dogara. Wasu sun fassara adudi bi ma'ana nasiri ko nasiri, kai ne mai taimako na, sai ya zama wa anta nasiri kamar atfu tafsir ne. To amma aka ɗauki kowanne da ma'anarsa ya fi ka ba wa ɗaya ma'anar ɗaya ka ce duk suna ɗauke da ma'ana guda. In ka ce adudi kana nufin nasiri ko nasiri, sannan ka ce wa anta nasiri, kaga ya zama abu ɗaya ne kawai. To suna cewa at-ta'sis, hamlul ibara ala at-ta'sis aula min hamliha ala ta'kid. Ka ɗauka cewa wata jumla ce wacce mai cin gashin kanta, wannan ma mai cin gashin kanta, ya fi kan ka ɗauka cewa jumla ce guda ɗaya an maimaita su don a ƙarfafi zance. Anta adudi ay anta mu'tamadi, kai ne abin dogaro na, wa anta nasiri, kai ne mai taimako na, wato kai ne wanda zaka taimaka mun a dukkan abin da zan fuskanta na ƙalubale. Wa bika uqatil, ko kuma a yadda yake wa bika asulu, ahulu, wa bika ahulu. Ahulu zai iya zama min hala ne, yuhilu ko min alhila, daga dabara ne. Wa bika ahulu, da kai kadai nake dabara, wato dabara ta ita ce dabarar da ka bani. Ko ya zama na abin nan ahulu anan Min at-tahawul, min at-tahawul ce wa bika ahulu, da kai nake motsawa, da kai nake motsawa, ko ya zama na min al-hawl shine al-man'u, wato da kai nake garkuwa, duk zai ɗauki wannan ma'ana cewa bika ahulu, ko da kai nake fakewa, babu wanda zai iya bani mafaka sai kai. Sannan wa bika asulu, da kuma kai nake kai farmaki, da kai nake kai, wato da kai kaɗai nake kai farmaki, ma'ana kai ne mai taimaka min yayin kai farmaki na, yayin fakewa ta ma kai kake bani mafaka. Sannan wa bika uqatil, ai wa bika wahdika uqatil, da kai kaɗai nake yaƙi, ma'ana taimakonka da tsayawarka da ƙarfafarka nake yin yaƙi. To wannan su ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa yayin da ya fuskanci wasu abokan faɗa, yakan yi maimaita wannan addu'ar: Allahumma anta adudi wa anta nasiri wa bika ahulu wa bika asulu wa bika uqatil. Ibn Muflih a cikin littafinsa Al-Furu', Ibn Muflih, sai Ibn Muflih almajirin Ibn Taymiyyah ne, yana cikin littafin Al-Furu' yana cewa Ibn Taymiyyah da wasu malamai ya ji sun kasance idan za su fita karatu sukan karanta wannan addu'ar. Wato yana cewa Ibn Taymiyyah kana shaykhuna Ibn Taymiyyah idza yaqulu hadha inda qasdi majlis al-ilm, in ya fito zai tafi wata majalisa ta ilimi, to yakan faɗi wannan Allahumma anta adudi wa anta nasiri har zuwa ƙarshe. Yana neman taimakon Allah yayin da zai shiga wani darasi, cewa Ubangiji subhanahu wataala shine madogararsa kuma shi zai taimaka masa cikin abin da zai faɗa, wanda yake nuna cewa su waɗannan malamai sun fahimci cewa addu'ar duk wani abin da zaka fuskanta wanda kake da wani fargaba a ciki. Malamai suna ɗaukan harkar karantarwa da ilmantarwa abu ne mai ba da tsoro, wanda kaga baya tsoronsa yana masa hawan ƙawara, to akwai ƙarancin ilimin tare da shi. Shi ilimi kana ƙara nutsu cikinsa yana ƙara baka tsoro, domin wani abin kana ga kamar ka gama da shi, to sai ka shigo wasu gurare sai ka ga ashe kai kawai ɗan leƙawa kai, baka hango komai ba, to sai gaban ka ya faɗi, ce ashe abin nan haka yake da zurfi, haka yake da faɗi. To kana ƙara shiga ciki, kana ƙara rena kanka. Kamar da Shafi yake cewa kullama zittu ilmi zadani, kullama zittu ilman zadani ilmi ilman bi jahli. Ina ƙara ilimi ina ƙara gane ashe ban sani ba fa, ashe ni jahili ne. So yadda Bahaushe yake cewa ƙaramin sani ƙuƙumi, wato haka abin yake. Idan mutum ɗan iliminsa kaɗan ne, to za ka ga yana da cika baki, cika baki. To amma in yana da ilimin yana abin nan, to ilimin tsoro yake bashi. To ka duba Ibnu Taymiyya fa, Ibnu Taymiyya fa, wanda a cikin sha'anin ilimi aya ne, aya ne. Wato irin su ne kama ake cewa sun saqatu min asr salaf, kamar daga zamanin magabata suka faɗo zamanin su. Wato in ka ɗauki abinda Ibnu Taymiyya, ka ɗau faɗin ilimin Ibnu Taymiyya, to zaka sa shi sahun su Maliku ne, su Maliku, su Shafi'i, ƙwarai da gaske. Mujtahidi ne mutlaqi, mujtahidi ne mutlaqi. To amma duk da haka in zai fita karatu fargaba yake, yana addu'ar wanda zai je kamar wanda zai tafi yaƙi. Ko ga annabi cewa haka in zai tafi yaƙi yake wani, to shi zai tafi majalisar ilimi haka yake ta addu'a, Allah ya kawo masa ɗauki ya shiga ya fita lafiya. To amma mu yanzu abin ilimin in ka ga yadda ake masa hawan kawara, abin ba wahala. Yanzu nan da wani ya dan fara karatu, kana dan kawar da kai kaɗan da ka juyo sai ka ji shi ashe ya tuni yayi nisa, babban malami ne, ana ta fatawa, ana ta neman abin nan. So abin zai baka tsoro. To za ku in za ka je karatu ko za ka je karantarwa, kai kada kake zaune a jingina kana gingiɗin wani asulu asulu ka kai farmaki ka kai waye, amma kana jingina. A ai ba na fahimta ba ne wannan. Na za ka shiga wani gwagwarmaya ta ilimi ka fita lafiya, Abinda za ka faɗa Allah ya baka ta sadadi, ka faɗi daidai ba tare da ka yi shirme ba. Amma kai yanzu sauraro kake yi, saura ka ba abinda kake yi ko wani abu kake yi. Amma aka ɗan jima ka yi gyangyaɗi, to wanda zai yi asulu a julu ina zai yi gyangyaɗi? Ni yanzu na yi gyangyaɗi. Ai duk abin da zai tsorata ka, duk abin da zai baka tsoro, duk wani abin da za a shi yasa ya ce wa gairihi, ka duba babin mana, ai ba wai sai mutum ba. Shi yasa na ce duk wani abin da zai firgita ka, zai tsorata ka, ka za ka je ka fuskance shi, za ku kara, ko interview za ka je ɗaukan, za a ɗauke ka aiki, ka karanta, saboda duk yadda aka fuskance ka, za ka ba da mamaki.
Jaraba ma.
Ko jaraba ce, amma fa bayan ka shirya, bayan ka shirya.
Neman aure ma aka karanta. Neman aure aka karanta.
Tsoron mai gayyin a hana ka. Wa anhu sallallahu alaihi wasallama annahu kana fi ghazwatin faqala ya malika yawmiddin iyyaka a'budu wa iyyaka asta'inu. Qala Anas falaqad ra'aytu ar-rijala tasra'uha al-mala'ikatu min bayni yadayha wa min khalfiha. A wani hadisi wa anhu da yace wa anhu, sai ka ɗauka tunda a can baya bai faɗi wani sahabi ba in banda Abu Musa al-Ash'ari. To da yace wa anhu, to sai ka ɗauka Abu Musa al-Ash'ari ɗin, tunda na gaba wa yuzkaru yace wa yuzkaru, wa yuzkaru ɗin nan hadisin Anas ne. An gane? Kamar yadda na faɗa muku hadisi ne na Anas. Yawwa, to kaga ya kamata a faɗi wancan, kama da ya tashi sai ce wa anhu, shi Anas ɗin wanda shi ne bai faɗa ba kuma a baya, sai ya zama na anhu ɗin zai rikitar da wanda wa anhu shi Anas mai wancan hadisin da ya gabata. Haka ne ko? A'a, wa anhu sallallahu alaihi wasallam, afwan, ashe yana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ne, daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisin Anas ne. Annahu kana fi ghazwatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin wani yaƙi, wato a wani yaƙi, faƙala sai ya ce ya malika yawmiddin, ya mamallakin ranar sakamako, iyyaka a'budu, kai kaɗai nake bautawa, iyyaka asta'inu, kuma gurinka kaɗai nake neman taimako. Qala Anas, Anas yace fala qad ra'aytu ar-rijala tasra'uha al-mala'ika, naga mutane wato mazaje abokan gaba kenan, mala'iku suna ta hallaka su, min bayni yadayha wa min khalfiha, ta gaban su da ta bayan su. Wani hadisi Tabarani ya fitar da shi a cikin Kitabul Awsat, Al-Mu'jam al-Awsat, da kuma Kitabud Du'a. Haka nan Ibn Sunni ya fitar da shi a cikin Amalul Yawmi wal Layla, hadisin Abi Talha radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ruwayar Anas ita ma wannan da ya kawo ita ma tana da rauni. A cikin sanadinta akwai wani rawi da ake kira Hanbal ibn Abdullah, wanda shi majhul ne. Sannan a cikin ruwayar Abu Talha ta ma tana da rauni, a cikinta akwai wani da ake kira Abdulsalam ibn Hashim, wanda shi ma mai rauni ne. So hadisin bai inganta ba, hadisi ne mai rauni. وعن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خفت سلطانا أو غيره. Daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khifta sultanan aw ghayrahu, in kana jin tsoron wani mai iko ko waninsa, faqul, ka ce la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati as-sab'i wa rabbil arshil azim, la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla sana'uka. Ce idza khifta sultanan, idan ka ji tsoron wani mai iko, wani mai mulki, aw ghayrahu ko waninsa, fa qultu, sai ka ce la ilaha illa Allahul halimul karim, babu abun bauta da gaskiya sai Allah mai haƙuri mai karamci, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, Rabbis samawati sab'i, ubangijin sammai bakwai, wa rabbil arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Azza jaruka, wanda yake makotaka da kai ya buwaya. Wa jalla sana'uka, kuma yabanka ya girmama. Wani hadisi Ibn Sunni a cikin Amalil Yawm wal Laila ya ruwaito shi, amma isnadinsa da'ifun jiddan, isnadinsa yana da rauni ƙwarai da gaske, saboda a cikinsa akwai marwacin da ake tuhuma, wanda ake tuhumarsa shine Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Bailamani, Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Bailamani, wanda malamai sun tuhume shi ma da ƙarya, cewa yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, kamar Ibn Adi, Ibn Hibban, duk sun tuhume shi da ƙarya. Sannan mahaifinsa Abdurrahman shi ma mai rauni ne. Wannan ruwaya ce daga shi, daga shi kuma daga babansa, wato Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Bailamani an abi. Sun ce shi karan kansa yana ƙirƙirar hadisan ƙarya yana jingina wa babansa, saboda haka hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. To amma an ruwaito kwatankwacinsa daga Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas. Akwai ruwayar Abdullahi dan Mas'ud da kyakkyawar salsala da isnadi sahihi a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da kuma Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari. Sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, kuma sun ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Ruwayar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas yana cewa: idza ataita sultanan mahiban takhafu an yasduwa bika. Duk sanda ka je wajen wani mai iko wanda yake mai razanarwa, mai tsoratarwa, sannan kana jin tsoron kada ya auka maka, cutar da kai, faƙul, to sai ka ce, ji Abdullahi dan Abbas, sai ka ce: Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar, wa a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa al-mumsiku as-sab'i an yaqa'na ala al-ardi illa bi'idhnihi min sharri 'abdika fulan wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min al-jinni wal insi. اللهم كن لي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. Ya faɗi wannan sau uku. Wannan isnadi ne sahihi. Sheikh Nasiruddin Albani a cikin haƙiƙin da yawa Al'adab al-Mufrad ya inganta isnadinsa. Abdullahi dan Abbas yake cewa: idza ataita sultanan mahiban, yayin da zaka je ga wani mai milki wanda yake mai wato mai tsoratarwa, mai ban tsoro, takhafu an yasduwa alayka, kana tsoron ya auka maka ya cuce ka, faqul, to sai ka ce: Allahu akbar, Allah ne mafi girma, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allah ya buwaye duka halittunsa gaba ɗaya, Allahu a'azzu mimman akhafu wa ahdhar, Allah ne mafi buwaya sama da wannan abu da nake jin tsoro ko nake fargabarsa. Wa a'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa, ina neman tsari da Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, al-mumsiku samawati wal ard, wanda yake riƙe da sammai guda bakwai, al-mumsiku samawati sab'i an yaqa'na 'ala al-ardi illa bi iznihi, wanda yake riƙe da sammai bakwai kada su faɗo ƙasa sai da izininsa. Ina neman tsari da shi min sharri abdika, ina neman tsarin Allah da wanda yake da wannan sifofi daga sharrin bawanka wane a ransa fa, ba sai faɗa ya ji shi, sai faɗa min sharri abdika wane, sai faɗi sunansa. Ya ce wa junudihi, da 'yan sandansa da sojojinsa, wa atba'ihi, da abin da magoya bayansa, wa ashiya'ihi, da waɗanda suke ‘yan rakiyarsa, min aljinni wal insi, aljanu ne da mutane duka. To kaga ya kwaso addu'ar da faɗi. Duk wani wanda zai taimaka ma wannan mutum ya cuce ni, ina neman Allah ka shiga tsakanina da su, da shi da rundunarsa, rundunoninsa, da mabiyansa, da magoya bayansa, Aljanu da mutane duka, Allah ka shiga tsakanina da su. Ya faɗi haka. Sannan ya ce Allahumma kulli jaran, Allah ka zama mun maƙoci, ka zama mai bani mafaka, min sharrihim, daga sharrinsu. Jalla sana'uka, yabanka ya girmama, wa azza jaruka, maƙotakar da kai ta buwaya, wa tabaraka smuka, albarkatun sunanka sun yawaita, wala ilaha gairuka, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Da faɗa ka sau uku. Wannan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas. Wannan imma ya zama yana da hukumar rafi, wataƙila ya ji shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya kasance Abdullahi dan Abbas da sauran sahabbai da waɗanda za mu karanta addu'o'insu sun fahimci cewa ƙofar a buɗe take, ba babi ne da ya taƙaita ga abin da aka ruwaito kaɗai ba. Duk wani abin da za ka yi tawassuli da shi wajen Allah subhanahu wata'ala da ya taimaka maka, ya tsare ka, ya shiga tsakaninka da mugu, to kana iya yi. Saboda haka duk wasu lafuzza na yaban Allah da yi masa kirari da roƙonsa, kana iya amfani da su wajen ka nemi tsarinsa daga abin da ka san zai cuce ka. Saboda haka wannan ta sa su kansu suke ba da wasu addu'o'i wanda suke cewa mutum ya faɗi haka, tunda abin da suke faɗa ɗin ya ƙunshi yaban Allah subhanahu wata'ala. Allah yana son a yabe shi, a yi masa kirari, sannan kuma ya ƙunshi abin da ake neman tsarin da abin da ake neman tsari daga gare shi shine shi wannan abin da zai cutar ɗin. Shi yasa ya ce to ya faɗe shi, ya faɗi sunansa, ya nemi tsarin Allah daga gare shi da rundunarsa da sojojinsa da duk wani wanda ake zaton cewa za a yi amfani da su wajen a cuce shi. Ya yi wannan, ya ce ya yi sau uku, ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku. Wannan ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka faɗa, yana cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari da Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Hakanan dai waɗannan malamai guda biyu, al-Imam Bukhari ko Ibn Abi Shayba da al-Imam Bukhari, sun ruwaito a cikin waɗannan littafan nasu daga Abdullahi dan Mas'ud. Shi kuma yake cewa idza kana ala ahadikum imamun yakhafu ghatrasatahu ko taqatrusahu aw zulmahu, idan ɗayanku wani shugaba yana wani shugaba yana shugabantarsa wanda yake jin tsoron girman kansa da zaluncinsa, falyaqul, to ya ce Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal arshil azim kulli jaran min fulan ibn fulan wa ahzabihi min khala'iqika an yafruta ala ahadin an yafruta alayya ahaduhum aw ahad minhum aw an yatgha azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha illa ant. Kun ga tana kama da ta Abdullahi dan Mas'ud da ta Abdullahi dan Abbas, kusan addu'ar kusan iri ɗaya ce. Ya ce idan kana jin tsoron wani mai mulki ko wani shugaba wanda kake jin zai cuce ka, kana tsoron takabburancinsa da zaluncinsa, to ka ce Allahumma rabbas samawati sab'i, ya ubangiji, ya Allah ubangijin sammai bakwai, wa rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, kulli jaran, ka zama mun makoci mai bani mafaka, min fulan ibn fulan, ya faɗi sunansa, daga wane ɗan wane, wa ahzabihi, da ƙungiyoyinsa, min khala'iqika, daga halittunka, an ya furuta alayya ahadun minhum, kada ɗaya daga cikinsu ya far mun, aw ya tsiga ko ya mun ɗagawa. Azza jaruka, maƙotaka da kai tabuwaya, wa jalla sana'uka, yabanka ya girmama, wala ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Shi ma wani Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Al-Adab al-Mufrad da kuma littafinsa Silsilatul Ahadith as-Sahiha, abin nan lamba ta 2400, lamba ta 2400, wanda a ciki karkashi yake cewa wannan tana yi wa malahu hukumun raf'i, yayin da ya raunana waccan ruwayar marfu'iya, to yake cewa wannan zai yi zana wato sun ji daga annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. To wani abin da aka ruwaito daga wasu daga cikin sahabbai, daga cikin waɗannan manya-manyan sahabbai waɗanda kuma suna cikin manyan malaman sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, wanda suna cikin al'abadila, wanda an dai san su da faɗan ilimi, musamman ilimin da ya shafi Alƙur'ani.
Da hukunce-hukuncensa. Haka na Ibnu Abi Shaiba har ila yau a cikin littafinsa Al-Musannaf ya ruwaito da kyakkyawar salsala, isnadi sahihi, ingantacciyar salsala daga Al-Hasan ibn Al-Hasan, Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Al-Hasan dan Abu Talib yana da ɗa sunansa Al-Hasan, Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. To Al-Hasan ibn Al-Hasan shi ya ruwaito wannan cewa Abdullahi bin Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, Ja'far shine wa? Wani Ja'far? Ja'far ibn Abi Talib yana da ɗa Abdullahi, ɗan na Asma'u ko bintu Umais. To shi Abdullahi bin Ja'far sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, na cikin sigaru sahaba. To shi Al-Hasan ibn Al-Hasan shi tabi'i ne. San Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Ali, ko san da manzo Allah ya rasu aika kun san yara ne ƙanana. To ɗansa Al-Hasan tabi'i ne, to amma ya ji daga wajen cousin ɗinsa kenan ko, Abdullahi bin Ja'far ibn Abi Talib. To shi Abdullahi bin Ja'far ya aurar da yarsa, da ya aurar da yarsa sai ya wato keɓe da ita guri guda, ya ce da ita: idza nazala bikil maut aw amrun min umuri dunya fadhi' fastaqbilihi bi an taquli. Idan kika ga mutuwa, wani abin da yake halaka ko wani abu mai tashin hankali ya nufo ki, to ki ce, sai ya gaya mata abin da za ta ce: la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce in kin ga wani abu na halaka ko wani abu na tashin hankali ya nirka koki, to ki faɗi wannan. Yake gaya wa yarsa. Shi kuma Alhassan ibn Alhassan yana ji, ya ji sanda yake gaya mata haka. Sai yake cewa shi Alhassan: fa ba'atha ilayya Alhajjaj. Sa Alhajjaj ibn Yusuf al-Saqafi, wani mugun basarake wanda yayi ta kisa ba ji ba gani. To ya ce wata rana sai ya aika a kira ni, a kira Alhassan ibn Alhassan. To daman duk sanda Hajjaj ya ce a kira mutum, ba fa kyauta zai masa ba ko, dole a yi tunanin zai cutar da shi ne. Yana cewa a kira ni, na san abin ba zai kyau ba. Ya ce faƙultu hunna ka lamma qumtu bayna yadayhi, ina tsaya a gabansa sai na karanta waɗannan addu'o'i da na ji abin nan ya gaya wa yarsa Abdullahi bin Ja'far. Sai na faɗa, sai ya ce da ni, shi Hajjaji sai ya ce da ni: wallahi laqad arsaltu ilayka wa ana uridu an adriba unuqak. Na aika ka zo da niyyar in ka zo in sare maka wuya. Ya ce walaƙad sirta wa ma min ahli baitin ahadun akramu alayya mink. Amma yanzu zuwanka sai ka zama cikin ahalin baitin gidan manzo Allah ba wanda nake ganin girman sa kamar ka. Salni hajataka, faɗi buƙataka. Wato abin gaba ɗaya sai canza. Shi Hajjaju bai san daga ina abin yake ba. Kusa na iya samun irin wannan. Allah ya fi ƙarfinsa, saboda lokaci guda sai canza shi. Yanzu yana tan ya faɗi ma buƙatunsa ne ya biya masa ya tafi. Shi da kansa ya ce ga dalilin da yasa, amma ina ganin ka sai na ji kuma duk a cikin gidanku ba wanda nake so irin ka. Don haka yanzu ka faɗi me kake so in yi maka. Wannan sanadinsa sahihi ne zuwa shi Alhassan ibn Alhassan. Sannan akwai cikin shi Musannaf Ibn Abi Shayba har ila yau ya kawo da isnadi hasan daga Amir ibn Shurahbil al-Sha'bi. Amir al-Sha'bi cikin manyan almajiran Ali ibn Abi Talib, yake cewa wata rana yana zaune tare da Ziyad ibn Abi Sufyan. An san Ziyad ibn Abi Sufyan yana cikin kwamandoji na Yazid, wanda su ma sun yi yayi abin da yayi na cutar da jama'a. Ya ce Amir Shurahbil Sha'bi ya ce ina zaune a majalisa, sai gashi an zo da wani mutum ana ɗauke da shi, a wato an aika a je a ɗauko shi, an je an cicciɓo shi, an zo da shi.
Amir ya ce ma na shukku fi qatlihi, ba ma shakkar cewa wannan mutum kashe shi zai. Qala fara'aituhu harraka shafataihi bi shay'in ma nadri ma hu. Kawai sai muka ga yana motsa bakin shi yana faɗar wani abu, musamman yake faɗa bai mutumin nan. Fa khalla sabilahu, kawai sai muka ga ya ce a ƙyale shi ya tafi. Sai ya ƙyale shi. Da ya ƙyale shi juya fita, sai wasu suka kasa haƙuri suka bi shi. Wasu mutane suka bi shi suka ce masa an zo da kai a ɗauke, wato an ji an ɗauko ka, an taho da kai, ba ma shakkar cewa kashe ka aka ɗauko ka a yi. To amma kuma ƙarshe gashi mun ga ka motsa bakinka ka faɗi wani abu musamman me ka faɗa ba, kuma an ce a ƙyale ka tafi. Me ka faɗa ne? Sai ya ce abinda na ce, Allahumma rabba Ibrahim wa rabba Ishaq wa rabba Yaqub wa rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil wa munazzil at-taurati wal injil waz zaburi wal qur'an al-azim idra anni sharra Ziyad. Ce abinda na faɗa kenan, na ce ya Allah ubangijin Ibrahim, ubangijin Ishaqa, ubangijin Yaquba, ubangijin mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ilu da mala'ika Israfil, kuma wanda ya saukar da attaura da linjila da zabura da alƙur'ani mai girma, ka kaɗe min sharrin Ziyad, to ka ture min, ka ije min sharrinsa. Ce abinda na faɗa kenan. Shine Allah ya karɓi addu'arsa, sai kawai ya je ya karaya, ƙarshe ce a ƙyale shi tafi, ba san me ya faɗa ba. To shi ma ya tabbata. Hakanan ya fitar da wani daga Abi Mijlaz Lahiq ibn Humayd, shi ma tabi'i ne, yake cewa man khafa min amirin zulman, wanda duk ya ji tsoron zaluncin wani basaraki, faƙala sai ya ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin nabiyan wa bil qur'ani hakaman wa imaman anjahu Allahu min. Wanda duk ya ji tsoron wani mai iko da yake wurin cutar da shi, sai ya ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan, na yarda da Allah shine ubangiji, na yarda da musulunci shine addini, na yarda da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine annabi, na yarda da alqur'ani shine mai hukunci, shine jagora. Sai ya ce an jahu Allah, Allah zai tserar da shi minhu daga wannan azzalimi. To duk waɗannan ruwayoyi suna nuna mana cewa wato su waɗannan sahabbai da waɗannan tabi'ai sun fahimci cewa ita addu'ar irin wannan abinda Ubangiji subhanahu wataala ya maka fatahi da shi na roƙon Allah, zaka iya roƙon Allah da shi. Idan ka riƙe waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ka haɗa da su, ka gabatar da su, sannan in kai ma ka san abinda zaka roƙi Allah da shi, to ka roƙi Allah da shi, ka sa Allah kuma a cikin zuciyarka, ka ɗauka Allah zai iya, ɗauka Allah mai iya ne. To insha Allah in dai har zaluntar taka za a yi, ba wai baka da gaskiya ba, dan kada ka zo baka da gaskiya kuma ka yi ta yi ka ce ka za ka kuɓuta. Ana maganar wanda ake ta za a zalunta ba gaira ba dalili za a cuce shi. Amma idan laifi ka yi, to ba za ka fake da Allah ka ce Allah kuɓutar da kai kayi laifi. Barawa ya sata ya zo yana Allahumma rabba Jibrila rabba Mika'ila, kada a kama shi. A'a, wannan ba bin so ana maganar wanda abinda za a yi masa din zalunci ne. To wanda kuma duk aka zalunta, to Allah yana tare da shi. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainal hijab. Ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, babu shamaki tsakanin addu'arsa da Allah. Indai an zalunce shi, Allah zai ce la ansurannaka walau ba'da hin, ko ba yanzu ba sai na taimake ka. Saboda wanda aka zalunta yana da dama ya faɗa wa Allah subhanahu wata'ala zaluncin da aka yi masa ko ake yi ƙoƙarin yi masa, ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wannan. Sai ruwaya guda ɗaya ce wa fi sahih Bukhari عن ابن عباس قال حسبنا الله ونعم الوكيل، قالها إبراهيم حين ألقي في النار، وقالها محمد حين قال له الناس إن الناس قد جمعوا لكم. A cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'ar ko wannan zikirin hasbunallah, Allah ya ishe mu, Allah ya ishe mu komai. Wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro. Wannan kalma qalaha Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya faɗe ta hina ulqiya fi nar, lokacin da aka jefa shi wuta. A cikin Sahih Bukhari a wata ruwayar ya faɗe ta farkon sanda, kamar wannan tana hina, lokacin da aka jefa shi. A wata ruwayar kuma akhiru ma qala, ƙarshen abin da ya faɗa bayan an jefa cikin wuta, wannan ita ce addu'ar da ya yi. To Ibnu Hajar yake cewa zai yi a haɗa na wasu ruwayoyin sun zo cewa a farko, wasu a ƙarshe. Zai yi ya faɗa a farko kuma ya faɗa a ƙarshe. To bayan ya faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa ɗauki. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ke wuta ki zama sanyi kuma ki zama aminci ga Ibrahim. Allah ya kuɓutar da shi. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Suka so shi da mugunta, muka sa su ne suka zan taɓaɓɓu, su suka taɓi, suka yi asara. To Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai ruwaya da ake rawaitowa wacce take ba ta da asali, wai lokacin da aka jefa shi ta majaujawa ya tafi zai faɗa wuta, Jibril ya zo yake cewa faɗi buƙatarka a gurin Allah, baka da buƙata a gurin Allah. Ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, wai tunda ya san me nake ciki ba sai na roƙe shi ba. To wannan yana nuna ba haka ba ne, ya yi addu'a. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce. Yanzu Balarabe da ya san wannan kalmar abin da take kunshe da shi, ai ba abin da yake tsoro yayi maka laifi ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni kake ga hasbunallahu wa ni'mal wakil? Saboda kamar ka ce na barka da Allah. Wannan na barka da Allah shine wannan na barka da Allah babban magana ce. Wanda aka bari da Allah to ina zai gudu? Ba inda zai gudu. Eh, ba inda zai gudu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qala lahu an-nas. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hasbunallah lokacin da mutane suka gaya masa cewa innan nasa qad jama'u lakum, mutane fa suna nan kafirai sun yi muku dandazo, sun yi muku taron dangi, za su gama da ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Wannan lokacin da aka yi yaƙin Badar aka fatattaki mushrikai, Abu Sufyan da ya zo zai tafi sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mu haɗu a shekara mai zuwa a nan gurin, ma'ana zan je zan dawo baɗi, ka shirya. Mau'idina amin qabil fi Badar, sun ce Badar al-mau'id. To lokacin da ya fito da jama'arsa, shi Abu Sufyan shekara mai zuwa ya tattaro gayyarsa zai zo ya yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. A hanya sai ya ga wasu, an ce daga cikin waɗanda ya ga su akwai Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i, lokacin bai musulunta ba, dan daga baya musulunta. Sai ya yi da shi cewa zai ba shi raƙuma 10 in ya je Madina ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai cewa fa ga fa Qurayshawa nan sun yi gangan kwam jama'a, sun yi gangami, dan ya jefa tsoro a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam su karaya shi da sahabbai. Saboda haka su fasa fitowa, tunda an ce mu haɗu, irin ya tafi ya ce shekara mai zuwa mu haɗu a nan. To Annabi zai zo fitowar dan a haɗu ɗin. To in ya zo ya jefa tsoro, shi Abu Sufyan shi ma a tsorace ki, ba ya son zuwa. To saboda haka in ya jefa tsoro, Annabi sahabbai suka ci kai, tunda suka yi wannan gangami mu haƙura mu kawai mu tsaya mu kare kanmu a nan, irin yadda aka yi a Ghazwatul Khandaq. To shi sai koma gida ya ce sun ji tsoro. Saboda haka sai ta yadawa a cikin Larabawa, garuruwan Laraba, cewa ashe duk ƙarya yake, ka gani na ce zan fita ya gudu, ya ƙi fitowa, ya ƙi yadda ya fito, sun ji tsoro. Kaga shikenan sai su rufe wancan kunyar da suka ji a yaƙin Badar da aka yi fata-fata da su. To shikenan sun samu abin da su kuma za su yi ta tsokanar musulmi da shi, cewa ba ku ne muka ce a fito ba ku ji tsoro ko ku fitowa. To shine sai aiko wannan Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i cewa ka in ka je ka gaya wa cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. To yana zuwa ya faɗa wa sahabbai, Annabi da sahabbai, fazadahum imana qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saboda ya ƙara musu imani suka ce Allah ya ishe mu kuma mun dogara da shi, saboda haka ba tsoron ka za mu je ba, ba tsoron su za su taho kawai, mu ma ga mu nan.
Shine Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Innama dhalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wannan ayoyin suka sauka cewa da ya gaya musu haka, Allah ya ce fazadahum imana, sai wannan maganar ma ta ƙara musu imani, imanin su ma ya ƙara ƙaruwa cewa ai suna tare da Allah. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka dawo da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala daga Allah, lam yamsashum su, ba wani abin da ya cutar da su, tabu'u ridwan Allah, kuma suka biyar da Allah, wallahu zu fadlin azim, Allah mai falala ce mai girma. Sannan Allah ce inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifu awliya'a, inna ma zalikum ash-shaytan yukhawwifukum awliya'ahu. Shine ma'anar aya. Ci shaytan ne kawai yake tsoro, yake so ya sa muku tsoron wasu mutanensa, wasu masoyansa, jama'arsa. Fala takhafun, kakku yadda ku ji tsoron su, wa khafuni, ni ku ji tsoro na, inji Allah, in kuntum mu'minin. To saboda haka ita ma wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil wani abu ne wanda duk yake fuskantar wani abu da ake masa barazana da shi, to yana iya faɗarta. Annabi Ibrahim ya faɗe ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, kuma Allah subhanahu wataala ya ba su gagarumin nasara, babu wani abin da ya cutar da su. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Wanda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.